Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki, dukkan wanda yake aikata wani laifi wanda Allah baya so, kafin mutuwar shi Allah ka bashi ikon dainawa. To ‘yan uwa, jama'a sun fito daga wuraren da ake kame-kamen nan na mutane na al'umma ta Muhammadu Rasulullahi. To na samu kiraye-kiraye kai na mutum 10 akan da Allah inda yadda za mu taimaki musulunci da musulmi, wannan abu ya ƙi ƙarewa. To babu abin da baya ƙarewa sai ikon Allah. To saboda haka ma ga ya kamata mu yi bayani akan waɗannan abubuwa waɗanda suke faruwa, waɗanda suke causing ɗin matsalolin. Allah ka haɗa su fitina a junansu, ka tona musu asiri, kuma dukkan tanajinsu ko ya fi na Fir'auna yawa, Allah ka halaka su da tunaninsu. To da farko dai ‘yan uwa, za mu yi bayani akan me wannan suna. Wannan suna ka riƙe, kalma ce wacce sama da ƙasa babu abin da ya fi wannan suna daraja, ko babu wanda ya fi wannan suna muhimmanci. Dukkanin abin da za ka yi sama da wannan suna ne. To wannan suna ba kowanne suna ba ne, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wato dukkanin mutane wanda ya zama ya kasance a cikin firgici, wannan lamalifin da ka gan shi za ka maimaita shi sau 9, sai ka nufi Allah da buƙatunka. Idan wanda za ka iya sawa ne cikin ƙofan, to ka sa ka kukkulle, ka baiwa Allah lamarin shi da niyan wanda yake so ya cutar da kai kar Allah ya bashi iko a kanka, sai ka binne. Haka kuma idan akwai wasu mutane da suka zamo maka barazana, kamar kana tunanin za su iya halaka ka cikin kowanne lokaci, to wannan harafi na lamalifi da ka gan shi shi kaɗai, idan ka tashi ka zana shi da girma, ka zauna a tsakiyar shi, aka karanta maka la ilaha illallahu 1000, ana yi ana tofa maka da niyan dukkan kama-kaman da ake na mutane da al'umma da sauran azzalumai, Allah ya tsallakar da kai. Allah wannan sunan nashi ya fi waɗannan masu waɗannan abubuwan rinjaye, Allah zai kawo maka mafita. Sannan wannan ɗin da ka gani, in kana tsoro a unguwarku akwai ɓarayi ko 'yan yankan kai ko 'yan kidnappers ko wasu azzalumai, shi kaɗai da ka gan shi nan, in za ka shiga gidanka, idan ka zana shi ka shiga cikin gidan ka ƙarasa wannan kalman adadin Allahu ɗin, Allahu 66 kenan, to shi ma dukkanin abin da za a yi a wannan unguwa Allah zai kare ka, Allah zai tsallakar da kai. Hakanan kuma wannan lamalifi ana yin abubuwa wanda ba su da adadi. Wannan muna yi ne saboda kishin musulunci, domin wannan gwamnati ta zama azzaluma, ta zama mayaudariya, ta zama mai ha'intar kanta. Saboda haka dole ne malamai su agaji su fitowa da Muhammadawa abubuwa wanda za a yi a sami yarda Allah daga masifu irin wannan na duniya, musamman na wannan karni na Najeriya da muke ciki. Yau wasu ya kai ga munzalin da kana gidanka sai dai ka kwana a saman sili. Wani ya kai ga shi da gidan shi sai dai ya je kwana a rafi. Wani ya kai shi da gidan shi dai ya shiga fadama. Allah, waɗannan mutane da suka zo suka hana bayan Allah su zauna lafiya, su ma ya Allah ka haɗa su fitina a junansu, Allah ka tona musu asiri dukkaninsu da inda suke. Allah, wannan kuma kalma da ka ganta ita kanta ɗin ana samun kwaɗo, kwaɗo kamar irin wannan, ka zana ta ƙafa ɗaya kawai, sai ka ce ya Allah ka hana abu kaza da kaza ya faru, sai ka sa a wannan ƙofa, sai ka ɗaure ta, ka yi ta kamar laya haka, sai ka sakale ta a jikin kwaɗo irin wannan. In fitina ce kake tsoron ta taso maka, ko ka ci kuɗin mutane ka je kana tsoron kafin ka samu ka ba su, in ba da niyyar fasa cinye ba, saboda in ka bari sai a lahira ba ruwana. To kawai in ka yi ta kafa ɗaya ka sa buƙatar ka a nan, sai ka shigo gida kuma ka yi wurudin ta 1000, sai ka sa kwaɗo ka ce Allah ka kulle mun fitinan nan da ta biyo ni take bibiya na. To kawai idan kai wannan niyya sai ka kulle shi haka, sai ka je ka ɗan yi tono iya nan, sai ka binne, sai ka zo ka ƙara karanta la ilaha illallahu 1000. To wannan dukkanin wani abu da kake tunani na tsoro ne, ko a hanya ko za ka shiga mota, ka yi shi kawai zuciya ɗaya, Allah zai tsallakar da kai. Domin sama da ƙasa babu wani suna da yake rinjaye akan wannan. Duk sunan da ka ji nahi ne, wannan shine kuma babban suna wanda yake ba yadda za ka yi ka shiga musulunci ma in ba da wannan suna ba. Kuma in ka shiga baka shiga da wannan suna ba, musuluncin ka bai yi ba. Saboda haka wannan suna na Allah, wannan laɗin ta kore komai. Bayan Allah da ya kore kar a bauta mishi, kar a bi shi da komai, shi ɗin nan dai shine Allah nan dai wanda ya samar da babu. To saboda haka duk abin da zaka kai tawassuli da Allah da wannan suna nashi kai, Allah zai ƙetarar da kai. Wannan mun ba da hadaya ne saboda mutane da suka shiga Firgicin rayuwa, Allah ka tsallakar da mu. Haka kuma duk mutumin da yake tunanin wata masifa na bibiyar shi, ya buga sunan la ilaha illallahu iya nan adadin gaba ɗaya, da sunan shi da sunan mahaifiyar shi, ya ɗora hannun shi a kai ya yi adadin da ya gani da niyyar Allah ya warware mishi, ko kasuwar shi ta kulle, ko ya shiga wata masifa ta rashin ciniki, ko irin wanda za ka ga komai sun yi amma jalinsu kaman ƙura na ɗagawa, kullum masifa na hayo musu. To za mu dakata nan sai karatunmu na gaba insha Allah.